Ya Allah, waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, Allah ka ji kansu. Ya Allah, ka kauda ma Kano kowace irin fitina da garin musulmi gaba ɗaya, rabbal alamin. Ya Allah, ka haɗa kan al'umma.
Ƙara wa malam imani da lafiya. Ya ce, malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah a gaban liman?
Ito sallah a gaban liman yana ɗaukan ma'anoni ai. Ƙa'ida dai shine innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Annabi ce an sanya liman dan ayi koyi da shi. To suka ce wal itimamu la yatimmu laka illa idza kana amamahu wa anta khalfahu wara'a. Koyi da shi ba zai tabbata gare ka ba sai in kana bayan shi. Wani shine jagora zuwa Kaduna, kai baka san Kaduna ba. Kuma sai ka wuce gaban shi. A hankalce ba. Shi yasa idan ka je Madina sun rubuta ƙarara, sukan ce wannan gaban liman ne, in kai sallah ba ka da sallah. Haka tsara. To amma abin da ke faruwa, sai ka ga wani lokaci ila ko masallaci an gina shi a yanayin da yani bayan ya riga shi gaban ga fili. Gaskiya dai ba daidai ba ne. A wannan wanda da kai sallar ka ba ta yi ba, amma ba
Bayan liman, amma tun da dai idan kai sallar ma a gaba za ka ji kiran sallah, za ka ji ɗaga, za ka ji komai, za ka yi ne dai bayan liman yayi. To muna fata in ba larura ba ne, to Allah kar ka yi. Sai da larura, inda larura kuma to shi kenan. Allah ya sa an gane. To bismillah, mu je ɗaya za mu amsa saboda lokaci. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون.
An gane ko? To fastami'u lahu nan sharaɗi da kuma abin da zai biyo baya. In an karanta Qur'ani, to me ake nema? Fastami'u lahu. Kaga bai ce fasma'u ba. Da bambanci tsakanin fastami' da isma'. An gane ko? Sami'a ya ji, amma istama'a ya kasa kunni. Shi yasa ba a kiran Allah al-mustami, la. Allah zai kasa kunni? Shi yasa ce laqad sami Allahu qalbi, bai ce laqad istami Allah. Kun fahimce ni? Nace isma, istami'. Ka kasa kunni, ka mai da hankali. To ai wannan ba a faɗin game da Ubangiji. Amma kuma Allah shine as-sami, ba mustami' ba. Arabiya kenan. Sai nan Allah ta'ala ce fastami'u lahu, ku kasa kunni, lahu gare shi, shine. Madalla. To ashe nan kaga umarni ne. Na biyu, wa ansitu, ku kuma yi shuru. Sai suka ce abu biyu ne, al-istima' wal insat. Ku sa kunni sannan ku yi tsit. Saboda me? La'allakum turhamun. Da fata za a yi muku rahama. La ilaha illallah. Wato idan ana karatun Qur'ani kai shuru, to kamar an koro maka rahama ne ala tabaqatin tabaqin min dhahab, platter of gold kamar da suke faɗa. Ga rahama ta zo gabanka, kana wasa da ita. To daga nan za ka fahimci kuskuren masu ana karatun Qur'ani suna surutu, ko da malamai sun yi magana kai suka ce mutanen da ka tar da su suna tattauna wani abu na rayuwarsu na duniya mai amfani ba sabon Allah ba, kuma sai ka buɗe Qur'ani nan ka yi laifi. Ai suna tattauna alkhairi ne. Idan ka buɗe Qur'ani so kake ka ce su yi shiru, kuma abu ne na neman da na halal, kai ne ke laifin ba su ba. To amma me zaka ce game da mutumin da zai ɗauki matar shi a mota, su sa karatun suna kuma tattauna hirar duniya? To nan kuskure. Ku kashe, ku saurari magana Allah, Kun gane ko? To kuma dama jiya na ce da mu zan gaya mana haƙoƙin Ƙur'ani guda goma sha nawa? 16. Ina alƙalamin? Saboda ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Ilimi rubutacce, tabbatacce, jiyayye, gudajje. Eh. Shafi'i yana cewa, subhanallah, ya ce al-ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiq taliqa. Shafi'i ke ya ce shi fa ilimi is like a game, kamar kayan farauta ne. Eh, sai ce yi maza maza ka ɗaure duk abin da ka farauto. Sai ce wauta ne ka je jeji ka farauto ghazala, barewa kenan ko? Ka zo ka bar ta ƙofa gida a kwance, za ta abin. Yanzu misali kai ne ka sayo rago sai ka bar shi a waje baka ɗaure shi ba, akwai yiwuwar ya ɓace. To haka karatu yake, abin da ka rubuta ya zauna, wanda ka ji ya tafi. A gurguje don mu samu mu shiga sabuwar sura, don yau za mu kammala insha Allah ta'ala. Haƙƙin Ƙur'ani na farko shi fi kowanne girma, al-imanu bihi huwa awkadul huquq, imani da shi. Ah, yanzu Ƙur'ani muka tare da shi dan shi muka zo, maganar Allah, littafin Allah, babu ya shi ba mu yi da shi ba za mu zo mun imani da shi. To kafin ka ambaci wasu haƙoƙi, dole Ƙur'anin a yi imani da shi tuko. Wake maganar silin baka da foundation. Kun fahimce ni ko? Haƙƙin Ƙur'ani na farko kenan. Haƙƙin Ƙur'ani na biyu akan duk mai imani. Kuna bi na? Tilawatuhu wa qira'atuhu. Karanta shi. In dai har za a samu lokaci ana ta karanta jarida da novel, tayyib, kitabullah fama balu. Wa an atlu alquran. Karanta shi yana bin ka bashi. Kenan kamar Qur'ani na cewa ka zo ka ajiye ni a ɗaki shekara guda baka karanta ni ba, amma kana karanta takardun duniya, kamar yana gaya maka haka. Kun fahimce ni? Na uku, karanta shi kuma da ƙa'ida. Dan ya ce warattil qur'ana, kenan ka karanta shi babu ƙa'ida, ba tajwidi, yani sai zamanto laifi. Alladhi khalaqa, kana ce allazi khalaqa, ai ba ka ba. Ghairil makhraj, ghair geru gerul magarubi, wannan Fatiha ce? La. Wala dallin kace wala luwallina, ba ga maka luwallina da sauran kurakurai da yawa. Malamai suna kira wannan al-khata'ul jali, the evident error, bai yi ba abin shi sallah. Na faɗi nawa kenan? To ku faɗe su, don duk uku suna tambaye ku. Na farko, na biyu, na uku, yawwa. Na huɗu, koyon harshen Ƙur'ani. Madalla, dole sai mun koyi Arabiya. In ya ce inna anzalna qur'anan, a wata kira inna ja'alna qur'anan bilisanin arabiyyin mubin. To ashe koyon harshen ya zama dole. Yanzu duk ƙasa idan in ka je karatun Rasha, kafin ka fara karatun jami'a sai ka koyi Russian. To Faransa sai ka koyi Faransai, comment tu t'appelles, je m'appelle, kaza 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 misali, kamin ka fara karatu. Je ka China sai ka koyi Mandarin. To kawai ka kutso Qur'ani baka koyi Larabci ba? An matsa mana mu yi Turanci ƙarfi da yaji, amma Arabiya. To shi kenan. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙin Qur'ani akan duk musulmi na nawa? Ta'allumu, sai ka je ka koyo shi. Yawwa, dole ka je ka koyi. Kuma samarin zamani, ku daina koyon Qur'ani a intanet. Intanet ba makarantar Qur'ani ba ne. Ka je ka zauna gaban malam. Koyon karatu gaban malami zai baka abu uku. Yutikal adab, zai baka ladabi. Duk wani girman kai zaka sauke. Makaranta ka zo, ba wani kai dan wani ne kawai, shikenan. Ɗaya kenan, yutikal adab. Na biyu, yuslakal faham, yusaddidu lakal faham. Zuwa gaban malam zai gyara maka ba da ka fahimci a bisa kuskure, sai malam ce ba haka ba ne, ga kuma dalili. Da biyu ba shi da kenan ba.
Khairukum man ta'allama alqur'ana, mafi alkhairin ku wanda ya koyo Qur'ani. Ashe koyowan Qur'ani na bin ka bashi, kana koyon shi. Bayan ka koya kuma to wa allama, ka kuma karantar da shi. Haƙƙi ne ka koya musu, koya ma 'ya'yanka da matanka da mutanen unguwarku, dole ne. Shi sa kullum na sha faɗa, mataye a gidajen aure, ku ce da mazajen ku, da Allah mai gida siyo mini whiteboard da maka, ringa ɗora ma 'ya'yana aya biyu. Ayyo, ba ƙaramin alkhairi ba. Ya fi su ɓata lokaci suna kallon tunanin Disney, Tom and Jerry da sauransu misali. Haƙƙi nawa kenan? Shida. Ku faɗi na huɗu. Koyon. Na uku. Karanto shi, koyo shi ba? Da kuma mai? Mun samu shida kenan? Shida kenan? Jamil. Haƙƙin ƙur'ani na bakwai, wato al-insatu waqta qira'ati. Ai shine ayar ai. Fastami'u, ku sa kunni, haƙƙi ne al-istima. Ina jin ƙur'ani, ina ji. Amma kana ji kana magana, la, dan abu biyu faɗa. Fastami'u lahu wa ansitu. So al-istima haƙƙi ne. Nawa kenan? Wa ansitu haƙƙi ne. Takwas. Wani zai yiwu yana saurara amma yana magana. Eh wallahi muna abin nan, ina sauraron Qur'ani ne. Ana sauraron kana surutu? Ko ba ku fahimta ba ne? Al-istima haƙƙi ne. Al-insat haƙƙi ne. An samu haƙƙi nawa? Takwas ko? Yawwa. Na tara, tadabburu ma'ani. Tadabbur. Dan ya ce kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. A suratu Sad aya 29. Littafi ne dan mutane su dinga tadabburi wa me yake cewa ne. Da ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Mutane su kalli raƙumi. To kai tadabburi ya kuri yake, ya yake. Shine tadabburi da Allah ya ce ku kalli sama, ku kalli ƙasa, sai ka wuce kawai ka dinga tunani mana. Eh? Akan ce kai baka tadabburi ne? Tadabburi. Malam ya ce fatadabbaril qur'ana in rumtal huda fal khairu ta tadabburil qur'an. Inji mai nuniya. An samu nan. Ku kawo mun uku. Ukun farko na tambaya, ukun biyu yanzu ga ukun gaba. Sauraron shi. Shuru. Sannan kuma tadabburi. To ka gani ƙarƙashin shiru Ibn Umar idan Allah ya ƙara in ya ji ana surutu in ana karatun Qur'ani ya waje ijo ne yana magana sai ce ansi Allahu ya takallam wa tatakallam ant. Yana shiru. Allah na magana kana magana ya Allah. Kaji magabata ko sukan ba domin ana karatu kana surutu Qur'ani ana recording abin da kai. Eh, an kula lokaci kaza baka mutunta littafin Allah. Ai shi yasa na ce masu sanya ringtone Qur'ani suna zunubi. Allah, duk wanda ya sa karatun Qur'ani a matsayin ringing tone to ya laifi. Allah, saboda dalilai biyar ka yi laifi kafin na ƙari samun ku haƙoƙi. Kuna son ku ji dalilan? Dalili na farko, kuɗin goro. Kamar yaya? Wanda ya sanya kukan kare sunan shi mai? Wanda ya sanya kukan mage miyawo miyawo sunan shi mai? Wanda ya sanya baba ana waya yara ƙanana sunan shi mai? Wanda ya sa gwagwagwa sunan shi mai? Wanda ya sa ƙur'ani shi ma sunan shi mai? To kai kuɗin goro kenan. To ka daidaita ƙur'ani da kukan kare a suna ɗaya. Ku gane matsalar. To wannan laifi ne, ƙur'ani ya fi ƙarfin ka daidaita shi a suna kawai, tunda kana da alternative. Ban gane ko kun gane ba. Mun zo dai ainihin haƙƙi na tara ne ko? Yawwa, to na tara na tsaya nake wannan bayani kafin mu kuma haƙoƙi na gaba. Na farko kenan. Na biyu, boyi boyi. Boyi boyi. Me nake nufi? Shi ringtone Me yake maka? Aiki, boyi-boyinka ne. Daga nan kun gane saƙon kenan. Wato Qur'ani ya zama boyi-boyinka kenan. Kai ɗin nan miskini ko? Wayoyi na China idan aka turo maka text sai ce, "Excuse me boss, you have a message." Wato kai boss ne. To yanzu kenan idan aka yanzu misali ka sa karatun Huzaifi, Allah ya ƙara mana lafiya, ka sa karatun Sheikh Sudais da sauransu misali fa, Mi'aiqili, Dausari, kawai sai ka ji karatunsu. Kai hankalinka ba kan karatun ba ne, ya maka aiki, sai ka datse sai ka yi. So ka mai da Qur'ani kamar house boy kenan, shine boyi boyi. Da wannan dalili na biyu, haramun ne ka sa Qur'ani a matsayin RT ringtone. Ban gane ko kun gane ba. Na uku, wato tsakaninmu da Allah mu tambayi kanmu, duk wanda ya sa karatun Qur'ani a matsayin RT ringtone, misali ya sa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu, yana bari a kai ƙarshe sai ya katse. Wanda yake kira sai ya katse. Okay, magana Allah kake katse, kana son Allah ya katse ka ne? Ya katse maka alkhairi? To saboda wannan dalili na uku, katse maganar Allah, kuma ka san abin da ke faruwa kenan. Kuna gani 282 282, the longest verse in Quran. Sai ka hakura, ita kadai ta laƙuma shafi guda. Saurin da kake, ina za ka? Inda za ka je na Allah ne. Qur'ani ma nashi ne, kai ma nashi ne. To saurin me kake sauri ba gun zuwa? Kuma san ka fi kafa ka sauri. So haka wannan shi ma haƙƙi ne na wato dalili na nawa kenan? Na haramci. Dalili na biyar, dan Allah, wanda ya sa karatun Qur'ani a matsayin ringing tone, in ya shiga banɗaki sai aka kira shi, me zai ji? Qur'ani. Ko kuwa kamar Qur'ani abu ɗaya kawai sai ka ji tashin tilawa a wuri da ke ƙazanta. A matsayinka na mai imani sai ka ce a'udhu billah, kai ka jawo ai. Dalilai biyar kenan da suka haramta sanya karatun Qur'ani a matsayin RT ringtone. Ko fahimce ni da kyau. Wani ce, to malam, kiran sallah fa? Nace to ai wannan dama dama, ai dama dama. Sanya salati fa, kukan zakara fa, to ina ga kuma wanda ya sa music, kiɗa ana sallah? Waɗannan abubuwa ne na ni'ima, amma ya kamata mu mai da hankali. Ina fata ku fahimci nan da kyau. Duk wanda ke da karatun Qur'ani a ringtone ɗin da Allah ya cire, kuma ita ce fatawar manyan malama na Saudiya, suka ce haramun ne. Ka gani, sai aya ta ce wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To sai mu koma kan haƙoƙin Qur'ani ko? Na faɗi guda nawa? Ƙarƙashin tara ne na shigo da wannan. Haƙƙin Qur'ani na 10, da'awatun nasi ilai. Ka kira mutane zuwa Qur'ani. Kar ka kira ni zuwa ga wani tsarin mulki. Ina da tsarin mulki da mahalicci na ya tsara. Kira ni zuwa gare shi. Ni shine mafita ɗina. Qur'ani mai girma yanda magabata suka fahimce shi. Ba masu ƙaryan Qur'ani zalla ba, wannan bata ce zalla. Shedanci ne zalla. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙin Qur'ani na gaba, a koyi tafsirin shi. Wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Suratul Furqan. Dole a koyi tafsirin shi. Shi yasa watan Ramadan kan cike mu da ƙasar mu dai da majalisu na tafsiri da yawa, saboda a fito da ma'anar mai Allah ta'ala yake nufi da su. Wani ana yake fahimtar wasu abu da bai gane su ba. Saboda ka ashe ka koyi tafsiri dole kai. Kuma ina kira ga 'yan uwana almajirai, ku samu Taysirul Karim al-Mannan bi Tafsir Rahman na Sheikh Nasir Sa'di. Mujalladi ɗaya ne, wato larabci ne wara-wara, musamman ga mubtada. Ba za ka tashi karatun tafsiri ka ɗauko manya irin su Ibn Kathir, irin su At-Tabari, irin su Qurtubi, la yani manya manya ne. Ka fara da kafin mutawwala. Muka samu malami da ya haɗu a tafsiri, ba mai jagaliya ba. Allah kar ka samu jagaliya a tafsiri. Na fata kun gane ko? An samu haƙƙi ne. Yawwa.
Haƙƙin Ƙur'ani na 10, kuka ci 11? Mun faɗi uku? Saura ɗaya. Haƙƙin Ƙur'ani na uku, mai da shi alƙali lokacin jayayya. Dan ya ce farudduhu ila Allah wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu warraddu ila Allah warraddu ila kitabi. Wala la? Kuma yadda magana zuwa ga Allah. Saboda haka mai da Qur'ani alƙali awwalu ma yajibu mai imani ne, haƙoƙin Qur'ani. Na faɗi uku ko? Ku kawo ukun ƙarshen nan. Madalla. Madalla. An samu nawa kenan duka? Total 12 ko? Sauran mu nawa? Jamil. Lokacin da Qur'ani ya yanke hukunci, an gane ko? At-taslimu li qada'i. Fala rabbika la hatta yuhakkimuka fima thumma la yajidu fi anfusihim
مما قضيت
wa yusallimu فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
تسليما.
Sai ka haɗa uku ɗin nan. Mai da ƙur'ani alƙali. Na biyu, in ƙur'ani yanke hukunci ka sallama. Ka yi janja da hukuncin Allah ta yi kafirci na uzuri. Kun ji ƙarin ɗaya ko? Ku haɗa da total ɗin baya. 13. Sannan kuma kar ka ji ƙaiƙayi a zuciyarka. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Annabi ake magana, to ai da Qur'ani yake hukunci. Haƙƙi nawa kenan? Haƙƙi nawa kenan? Jamil. Haƙƙin Qur'ani na gaba, kimanta shi, kar ka wulaƙanta shi. Shi yasa baya halatta ka sa yawo ka juya takardar Qur'ani. Rashin girmamawa ne. Kaga ai yawo ba najasa ba ne. Ita ma ai ba tsafta ba. Ko kuwa? Tunda misali in ka je bankuna za ka ga a banki sai ka ga an sami kamar ɗan wani abin nan mazubi a sa soso da ruwa ana dannawa ana ƙirga. Me yasa ba za sa yawo? Suka ce ai takardar kuɗi ne is very clean. Eh, but Quran is cleaner. Quran ya fi tsafta. Ne kuɗi kai masa wannan gatan kitabul life. Araftum? Girmama shi kenan. Kuma a kul kana bacci kafa kana kallon Qur'ani. Haƙƙin Qur'ani kenan. Sai na nawa? Har an kai 16? Yawwa. Kamar lissafin ya kuɓuce ko ni dai ba na 16 ko?
16 za a tashi.
Mutunta Qur'ani. Kila ka ce to ai abu ɗaya ne, a da ɗan bambanci. Mutuntawa musamman ga tsofaffin takardar Qur'ani. Yanzu misali kana da Qur'ani takardar da ta tsofa ta yayyage. To kar ka ce a kwashe a kai shara, a'a, ka mutunta. Ta ya za ka yi? Hanya ce biyu. Wasu na ganin ka tona rami ka sa takardun Qur'ani da suka tsufa ka binne. Wasu suka ce a'a, in ka binne a iya fitsari kuma ya kai gashi. Ko kuwa? Abinda za ka yi ka ƙona kawai. Sai na Usman ya yi haka. Haƙoƙin Ƙur'ani kenan 16 a taƙaice. Daga ciki wasu na ƙara kamar da shi shine tsarin mulkinka. Wannan haka yake a misali. Wannan alƙawarin da na je kenan kuma na cika ko? Alhamdulillah.
Allah ƙara imani.
Amin wa iyyakum. Da haka Allah ta'ala ce wa idza quri'a alqur'anu, in an karanta Qur'ani, fastami'u lahu, ku saurare shi da kyau, wa ansitu, ku yi tsit, la'allakum, da fata cewa ku turhamun, za mu Qur'ani. Allahumma arhamna.
Amin.
Ka karanta gaba ko?
Duka.
Wadhkur rabbaka fi nafsika. Ka dinga ambaton Ubangijinka a cikin zuciyarka, tadarru'an, kana mai kankar da kai. Kar ka zo kana addu'a kana ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na kai mamakin addu'an Kirista. Ya ce God, I decree. Allah kai masa decree? Ubangiji na hukunta wannan shekara a samu zama lafiya. Kai asuwa. I decree by the power of kaza Jesus. Wannan jahilci ne.
Annabi Isa bai roƙi Allah ma a haka ba a cikin Bible ɗin. Ballantana addinin Musulunci. Aka ce a ina za ka yi decree? What can you decree? Allah kake yanke mashi hukunci? Allah yana cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya. Ka ambaci Ubangiji a zuciyarka tadarruan, kana mai kankan da kai, kana mai kyarkyata. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Wannan annabi ne wannan? Annabi Zakariya. Da ya tashi roƙon ɗa, sai roƙi Allah a ɓoye. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن. Kaga a hankali. Wata rana Sayyidina Umar ya ga wani mutum yana ya ce, "Kai malam, tsaya, ba kana roƙon kurma ko bebe ba ne, yana jin ka. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." To shine Qur'ani ke karanta da mu ladabi cikin komai. Ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka tadarru'an, kana mai kankan da kai, khufiya, cikin makyarketa, dunal jahari min, ba sai ka bayyana magana ba, sai ka daga ba. Aka yi mamaki ka ga mutane a harami, "Ya Allah, wallahi na zo da zunubai da yawa." Wa sai kai ihu? Ba yana ji ba? Ka gani, in ka ɓoye, in ka bayyana, in ka duk Allah ta'ala ya sani. Ana karantar da mu abin da ake kira adabu du'a. Bil ghuduwi wal asal, da safiya da maraice ka kiyaye ladubba irin waɗannan. Wala takun min al ghafilin, kar ka kasance daga cikin gafalallu. Gafalalle shi ne da baya roƙon Allah. Allah kuwa baya roƙon Allah. Shi Allah idan baka roƙe shi ba yana fushi da kai. Amma mutum kullum kana roƙon shi, za ku yi fushi da shi. Haka ne? Ka jarraba ka gani. Malam yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Wai Allah yana fushi in tarakta su'alahu. Amma wa bunayyu adama, kaga dan adam, hina yus'alu to yaghdabu. Don Allah ka ishe ni. Don Allah ku ce bana nan. Kuma yana nan a gidan. To Ubangiji in baka roƙe shi ba to kai laifi. Don shi ke da abin bayarwa. Ko ɗan da ka haifa ne kullum ba ni ba ni, sai ka ce da Allah ya isa haka. Sai ka kosa. Shi yasa ku kiyaye roƙon mutane. In bai zama da saboda tsare mutunci na da kyau. Allah ka ba mu wadatar zuci. Araftun? To sai aya ta ƙarshe. Innal ladhina inda rabbika, waɗannan da ke wurin Ubangijinka, mala'iku kenan fa. La yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bauta ma Ubangiji. Wa yusabbihuna, kullum suna masa tasbih. Subhanallah, an ce akwai mala'ikan da tunda Allah ya halice shi bai yanke wajen tasbihi ba, ruku'u, haka kawai tasbihi yake. Abincin shi kenan. Kai, akwai wanda tun da yayi sujuda bai daga ba sai kiyama ta tsaya. Wallahi malam, shi yasa ya ce wa ma ya alamu junud rabbika, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka in ba shi ba. Allah kake da runduna ya Allah. To shi yasa yake cewa innal ladhina, waɗannan da inda rabbika ke gun Ubangijinka, ba sa girman kai an ibadati, gabarin bauta mai, wa yusabbi, suna mai tasbihi, walahu yasjudun, suna mai sujuda. Idan ka zo wannan wuri al'araf, ana son ka faɗi ka yi sujuda na tilawa. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine cikar suratul Araf. Ya Allah, ka cika rayuwarmu da alkhairi ya Ka cika mana wannan majalis da alkhairi yadda ka kaddara mu kai ƙarshen wannan kasa, rayuwarmu ta tafi komai kyau ya rabu.
Amin. Amin.
Za mu je ga sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suratul Anfal ko Suratul Anfal, surar da ke magana akan ganimar yaƙi. Shine Al-Anfal. War booties. Tana tabbatar da tauhidi da kuma matsayin muminai a gaban Allah da kuma darajoji irin na Annabi Muhammad da kuma muhimmancin haɗuwa akan daidai. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Ya kai manzon Allah, suna tambayar ka game da al-anfal. Ya za a yi kasafin ganimar yaƙi? Mun je yaƙi. Sai ce qul anfalu lillahi war rasul. Ganimar yaƙi ai na Allah ne da kuma manzo. To shin Allah zai ci? Allah na ci? Ma'ana dokokin sarrafa su ku bar ma Allah da kuma manzon shi. Shine qulil anfalu lillahi war rasul. Araftum? Faɗin waɗanda idza dhukira Allah, da an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai ka ji zakatan su malam sun karkado. An kira Allah sai su tsorata, sun san ba a kira ƙarami ba, an kira babba. Ko ba a gaya ma komai ba, ka dubi ƙwarai masallacin nan, adadin waɗanda suke ciki, kowa da sunan shi, kowa da ajalin shi, kowa da lokacin duniya, kowa da adadin gashin kai a kan shi, da gashi a ko'ina a jikin shi, kowa da adadin farcen shi. Kuma kai baka san su ba, amma duk Allah ya san su. Wannan bai isa ya ƙara sa kasalo game da kasalo da ba. Daga ina suka tau? Wasu daga nan, wasu daga nan, gashi Allah duk ya tara su. Ba wanda ya kawo su, Allah ne. Allah ne ke wannan. Kuma shi ne zai duk mai da mu gidajen mu. Je ka kasuwa yanzu, za ga mutane sun cika kasuwa, bayan dare ka nemi kowa ka rasa. Allah ne ke wannan. To wannan kenan. Ka je sauran wurare kuma a Kano nan. To Kano kenan kawai, jihar Kano, jihar Kano, sauran jihohin fa, jihohin Najeriya fa, West Africa, ita ya Afirka na da ƙasashe guda 52 ko huɗu. Haka lissafi huɗu. Hudu ne ko? Ok, dukkansu mutane ne kuma cikinsu. To kuma ka je ƙasashen Turawa kuma. Yaro na da ƙasashe na Europe 24. Don mu suka Afirka yawa. Kuma suna ci, suna sha, suna kwanciya. Kuma duk Allah shi ne mai ba su mai hana su. La ilaha illallah. Ok, ka je kuma duniyar aljannu. Wata halitta ce mai zaman kanta. Suna da yawa irin cikinsu akwai kafirai akwai. Ko? Je ka duniyar mala'iku. La ilaha illallah. Mala'ika da aka ce zai ɗauki duniya ya sa ta a hannu. Duniyan ta. Duniya! Ya ce wace ce wannan? Kai kana wani kauɗi. Mala'ika ɗaya, ɗaya sai ɗauki duniya kamar ƙwandala. Duniya ka da duk inda ka faɗa da motocin gaba ɗaya ce mece ce wannan? Shugabansu mala'ika Jibril. An ce shi ma ya shiga cikin kwambar wasu mala'iku, sai wani ya ɗaga ya ce wace halitta ce wannan? Ka ce Jibril ya ce, yalla bai. Barka ce yalla bai. Kai! To wannan fa kenan? Ka shiga duniyar teku kuma. Malam Allah fa shi ne Allah. Da haka malamai suka ce wanda ya saba ma Allah bai san Allah ba. Allah ka ba mu iko maka da'a dan mu wanye lafiya. Saboda haka ya jama'a, muminai Su ne wanda idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat imanan. Mu'mini idan an ambaci Allah zukatansu kan raurawa. Idan aka karanta musu ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifofin su kenan. Sifa ta farko, da an kira Allah sai su sami wajilu, tsoro, tsoro cike da girmama Allah, su ce Allahu akbar. Ɗaya kenan. In an karanta musu ayoyin shi sai su ƙara musu imani. Me ke ƙara musu imani? Amin. Shi yasa idan Ƙur'ani bai canza maka rayuwa ba, a to me kake nema? Shafi'i ne ke cewa wanda Ƙur'ani bai warkar da shi ba, to kada Allah ya warkar da shi. Fi shifa'un linnas. Sai dai ya ake neman waraka da Ƙur'anin? Ba irin na 'yan tsibbo ba, yana nan a sunnance. Ƙur'ani ya hana girman kai, ya yi magana azaba sai ka ji ka daddara. Ya ce kar a yi zina, ga bala'in da aka tara, shi na ai waraka ɗin ya kake na kuma. Kar ka bi shaiɗan da sauransu misali. Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in. Mafi girman magani wato kankat kenan. An yi sifa na nawa kenan? Kuma wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ga ubangijinsu. Kaga a cikin wannan da ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, ashe imani yana karuwa. Ai ƙwarai kuwa, wanda suka ce imani baya karuwa sun yi kuskure. A aqidar Ahlus sunna imani na karuwa ma. A ƙwarai kuwa, yana kuma raguwa. Sabo na cin imani, ko shakka ba sabo. Don mutumin da ya saba da sabo tun da yana jin tsoro sai tuma menene imani ne kasa. Ai wallahi Allah kyauta.
Amin.
Amma mumini in yi sabo, Allah ya kiyaye, sai kwana yana kuka, hankali tashi. Ai imani ne very high. Kwarai. So imani yana hawa raguwa. Abin da ke haɓaka imani ayyukan kirki. Shi yasa a Ramadan wallahi imani na haɓaka. Kwarai da gaske. A'a, mutane sun bar abincinsu, sun bar matansu, sun bar komai don neman yarda Allah. Wani zai iya shiga ɗaki ya ci abinci ba wanda ya gan shi? Ba zai iya ba. Imani is high. Wani zai iya yi, imani is low. To har kullum yi ƙoƙari imaninka ya haɓaka, kada dinga yin ƙasa. Arafton? Mun gamsu da imani na ƙaruwa ne domin faɗin Allah ne, wa idza ayatu zardu imana. In aka karanta musu ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma suna tawakkali ga ubangijinsu. To menene tawakkali? Kaga akwai tawakkuli, akwai tawakkuli. Shari'a bata amince da tawakkuli ba, tawakkuli aka ce kai. To menene bambanci? Tawakkali shine ka sallama komai ga Allah amma ka ɗau mataki. Tawakkali. Ka je kasuwa sai ka aje mota, sai ka ce ni na dogara ga Allah, ba ma sai na kulle ba, ba wanda zai sace. Wannan ba tawakkali, sunan shi tawakkuli. Tawakkali shine kulle motarka, ka sa security duk, sannan ka tafi. Tawakkali. Wani mutum ya ce, ya Rasulullah, na zo wurinka ga dabba ta, batta in shigo shi a ɗaure ta sannan ka zo. Wa fi manzo Allah tawakkali? So kar ka zo ka ce, ah, yanzu kake mota kake sa security, ba ka yarda da Allah ba ne. Yarda da Allah kenan yasa na sa. Kun fahimta ko? Ba zai yi ba ne ka tashi a mota ka dinga zakudanta tana mugun gudu ka halaka mace, yana dogara ga Allah, ba tawakkali. Ku banci bambanci tawakkali, tawakkuli. Tayyib. Mu'minai na gaskiya suna dogara ga Allah, shine sallama komai ga Allah da kuma ɗaukan mataki. Har suna cewa al-akhdhu bis sababi la yunafi tawakkul. Ɗaukan mataki ai bai rusa tawakkali. To ta sabanin wasu jama'a batattu da suka bayyana a wani gari cikin garuruwan Bauchi, don sun zo mana da kukan su nan. Ƙur'ani dai kan gangaraye ne su, amma ba sa sallah. Suka ce an ce waɗanda suke tsayar da sallah, to mun tsayar da ita, ma'ana mun dakatar da sallah. Ka kalli da aka muda fassara ɗin. Wai to ai malamai kuna cewa Ko tsayar da sallah, ko tsayar, ko tsayar, ko kai aka ce tsayar me? Ka daina, to mun tsayar. Kaga jahilci ne da rashin sanin malamai, shi yasa haƙoƙin Ƙur'ani guda 16 sun sani da ba su yaka ko kuwa sanin tafsirin Ƙur'ani. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka mu'minai suna tsayar da sallah, sallah kuma ka tsayar da ita a lokacinta. Wa mimma razaqnahum biyar. Ausuqi 5 zai baka tiya 300. 300. Domin duk ausuki sa'i 60 ne. Ko ba haka ba? To 5 times 60, 300. Saboda idan ka noma abin Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a gun Ubangiji. Ka gani ko aljanna tana da darajat. Wuta kuma tana da darakat. Haka abu yake. Aljanna tana da grade grade, darajat. How do you imagine it? Hmm? A Madina. Lokacin yaƙin Badar. Da ita da suratul Hashr, sura mai lamba 59. Kuma zai baka shi ga sunayen masu shahada su 14 har yanzu ne sunansu wanda suka yi shahada a Badar. To abin da aka samu kenan, Ramadan watan da'a ne, ba wani ja'irci wai shi wani malami a Ghana, malami na Tijaniya, shi ne mai kirkiro kofin Ramadan a Ghana, wallahi a kuma shi ga sunan shi ne. Yanzu kai tsakaninka da Allah, Ramadan yana wakiltan wasa ne ko da'a? Shi kuma cup ɗin na wakiltan wasa ne ko da'a? Sai ka haɗa su? Baka taɓa ba. Samari, ku yi watsi da wannan sharrin, so ake a yaƙe ku ta hanyar addini. Suna jin haushi kuna riƙe addini, to bari su shagaltar da ku. Shaɗan ya dakawa cikin addinin ku. Wannan muna ta maimaitawa ne saboda haɗarin abu. Ko ba a ce da kai komai ba, Ramadan cup ku yi a wani watan mana. Da ya saba. Gida Ali, ka kwanta a shimfiɗata, in sun zo ba za su ganni ba. Ajiyar da suka bani ka maida musu. In ba soyayya ba, ka ba da rayuwarka a shimfiɗar da makiya za su zo suna iya yanka ka, amma ka ce ka yarda. Imani na sahabbai. Haka annabi ya bar kai ce, wallahi kin fi kowane gari sowa gare ni, ba don yan cikin ki sun fitar da ni ba, wallahi da ban fita ba ya Makka. Allah, Allah, Allah. Kuma kafiran suka zo, annabi bi ta tsakaninsu, ya zuba ma ƙasa a kansu. Waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum ya wuce. Ya wuce cap gari da wato zama suka yi a wani gida da ake kira Darun Nadwa. Shi ne kamar ka ce House of Assembly na Makka. Nan suke zauna su tattauna, su kitsa abin kitsawa ƙarƙashin speaker ɗinsu Abdullahi ibn Jada'an. To suna tattaunawa sai ɗaya ce, kun ga mutumin nan, akwai magana a hankali, yana da Ubangiji zai gaya shi. Allah ce wa asirru qawlahum aw jaru bihi innahu alimun. Bonono bilhu inda kabari ba mutum bonono. Annabi ya zo ya wuce ya zuba masa ɗaci. Wani mutum ya ce, wa kuke gada? Ya ce shi mana. Ya ce aw, sai ya wuce. Suka ce kai, suka fara kanta. To shine suka ajiye kyauta, duk wanda ya kawo musu annabi, wai a raye ko a mace, raƙuma 100. Ai shine Suraka ya ce zai jarraba ai. Kuma da ya jarraba ya ga abin da ya faru. To shine Allah ke kawo mana wato ainihin background na abin da ya faru. Kun gane ko? Wasu daga cikin muminai suna da kamar abin da Bature ke kira reservation.
Na tafiya, amma kuma shine alkhairi. Aya ta gaba. Amin. Lokaci ya ko? To shikenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi fil haqq. Suna ja in ja da kai game da gaskiya. Gashi. Kun tambaya, wani ya tambaye ni game da sunan Addayyan. Na gaya muku sunan Allah ne. To har kullum nakan so ko na ba da fatawa in sake koma, saboda ilimi amana ne. Kuma sai na ji daɗi ƙwarai, abin da na faɗa haka ne, ya tabbata cewa Addayyan a hadisi sunan Allah ne. Ko da dai Ibn Uthaymeen bai ambace shi ba, amma ya tabbata kenan ya halatta ka sa ma yaro sunan Abdul Dayyan. Assalamu alaikum wa
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin.